Bismillahir Rahmanir Rahim. Dijama 'yar Fulani kashi na 14. Ɓangaren kayan furnitures da room decoration kuwa duka ba a ƙasar nan aka ɗauko su ba. Wanda Aliyu Haidar ya yi ƙoƙarin cewa Basma ta zauna a ɗaya daga gidajensa na nan Adamawan, ba inda Dijama take ba. Nan mom cike da nuna fushinta ta ce san bata yarda ba, ai gida ɗaya za su zauna don da ta ga fat uku ne ma a falon. Ba yadda ransa ya so ba ya amince da ba yadda ransa ya so ya amince da yanda mom ta ce. Wanda ɓangaren Basma kuwa tun daga wannan ranar da Aliyu Haidar ya zo ya mata wannan tijarar bata ƙara saka shi a idonta ba, wanda kullum da son ganinsa take, da son ganinsa da kewansa take. A ranar Juma'a 1 ga watan 2 shekara ta 2011, dubbannan mutane, manyan kusoshin gwamnati, 'yan kasuwa da sauran garuruwa da dama da ma sauran ƙasashen suka shaida ɗaurin auren Aliyu Haidar da Basma, inda lokaci kankani aka watsa shi ta hanyar sadarwa Facebook, IG, BBC da sauran hanyar sadarwa. Don haka zaune Dijama take, wadda take sanye cikin shigarta ta alfarma, wanda in ka santa a baya to yanzu san ba za ka gane ta ba, don in ba an ce maka Dijama ba ce, wane kai ka ce ka gane ta, don Aliyu na sakin mata fulawansa ruwa da ya kamata. Zaune take cikin wata dakakkiyar voile lace wanda ya masifar kama jikinta, don ya kuma bayyana tsadarsa idan ya kuma bayyana tsadarsa da kuma kyansa a jikin nata, wanda yake ɗauke da launin maroon ga stones da aka yi mata aikinsa tun daga farko har ƙasa. Irin yunwan da yake damunta kwana biyu ne yake damunta, wanda ita kanta take mamakin irin saurin jin yunwan da take yi a kwana biyun nan. Cikin sauri ta fito, cikin sauri ta nufo falon nata wanda ya gaji da ƙayatuwa, haɗi zaune akan haɗi da ƙayatuwa, zauna akan ɗaya daga cikin royal cushion ɗin da ke kewaye a tsakiyar falon. Kiran Rabi ta hawi don saboda yunwa har jiri ke ɗibar ta. Cikin sauri Rabi ta iso falon haɗi da amsa kiran nata, wanda cike da girmamawa Rabi ta iso gare ta da haɗi da zubewa har ƙasa, tana mai cewa ga na Hajiya. A hankali ta kalli Rabi sannan ta ce, "Rabi, dan Allah babu wani abu da zan samu na ɗan ci yanzu?" Da jin maganar nata ya sa Rabi cikin sauri ta ce, "Eh Hajiya, akwai, bari na shirya maki a dining." Nufan dining area Rabi ta ba tare da ta jira jin mai Dijama za ta ci ba, inda Dijama ta mai da hankalinta kan dan ƙareren plasma da ke makale a bangon falon. Idon ta ne ya hasko mata taron ɗaurin auren Aliyu Haidar da dubban mutane, wasu daga garuruwa, wasu da ma daga ƙasashe, inda nan aka hau gabatar da ɗaurin auren nasu. Cikin sauri ta miƙe haɗi da nufan part ɗin Aliyu Haidar wanda yake can kwance abin shi kamar ba auren shi ake ba. Da shiganta ne ta hango shi kwance a tsakiyar bed ɗin shi, wanda lokaci ɗaya ta ɗaura fuska, don a yanzu har ta fara gajiya da lallaɓa shi da take, amma sai da narkewa yake mata. Ƙaramin tsaki ta ja a cikin zuciyarta, inda a nitse cike da turo baki ta nufe shi. Zama ta gefen shi tana cewa, "Hamma, ka tashi yanzu fa har an ɗaura auren ko baka nan a wajen, wannan ai bai dace ba." A maimakon ya bata amsa sai ma yana ƙoƙarin jawo ta gare shi. Janye hannun da ta yi haɗi da cewa, "Haba hammana, wannan fa babu kyau, ni dai ka tashi ka shirya ka tafi." Maganar ta ne ya katse sakamakon ƙarar wayan shi da ta ɗauka lokaci guda. Shiru ta tana mai bin screen ɗin wayan da kallo, wanda sunan Abbas ya bayyana. Juyar da kansa ya gefe guda yana mai tunano maganan Dija wai an ɗaura aurensa da Basma. Wani haushi ne da bakin ciki ya rufe shi, wanda lokaci ɗaya ya ƙara jin tsanar Basma a cikin zuciyar shi. Gani ya juya kai ya sa Dija cewa, "Dan Allah hammana Haidar, ka tashi." Ganin za ta dame shi da magiya kuma ba za ta biya masa bukatansa ba ya sa shi cikin irin wata rikitacciyar murya ya ce, "Ni in dai ba za ki yarda ba to ni kuma babu inda zani, kawai fa ba zan daɗe ba, kawai fa ba zan daɗe ba wallahi, kuma ba zan bari ki wahala ba kamar na jiya." Banza ta yi mai. Ganin haka ya sa shi juyawa yana ƙoƙarin jan blanket, wanda ganin haka ya sa Dija kai hannu haɗi da kama bargon. Murmushi ya saki, don a yanzu bai da abin da zai faranta masa rai in banda ya ga Dijan sa a kusa da shi. A hankali ya jawo ta haɗi da rufa musu blanket. A wannan rana sai da ya abunsa san ransa, wanda duk in Dijama ta ce ya miƙe shirya sai ya ce ta dame shi ko ba zai je ba, don shi sai ya samu gamsuwa tukunna. Haka ya dinga abinsa kamar bai gajiya, don sai dai ya rabu da ita ganin za ta wahala da shi sosai, amma ba don ya gaji da shan daɗin ta ba, kamar yadda yake cewa, don ya ce sam bai taɓa samun mutum da yake so kamar Dijan nashi ba, komai nata na daban ne. Sai da ya kwashi garan shi san ran shi sannan don kansa ya miƙe haɗi da nufan toilet. Bayan ya haɗa musu ruwan wanka ne ya fito haɗi da ƙoƙarin ɗaukan Dijaman. Nan ta saurin cewa, "A'a, ni dai ka shirya.
In ka fito na shiga. Haka ba dan ya so ba ya nufi toilet, wanda da shigar shi ta yi saurin miƙewa haɗi da nufan nata bedroom ɗin. Bayan ta yi wanka ne ta tsaftace jikinta, don ta yi wani sabon wankan wanda ya fi da ɗazu, don sosai Mima ta gyara ta. Ta fito kamar ita ce amaryar. Komawa ta yi falonta ta zauna suna ɗan taɓa hira da sauran ma'aikatan gidan nata, wanda in suna tare ka ɗauka ƙawaye ne, sai ka ji yanayin yadda suke mata magana za ka fahimci ita ce hajiyan tasu. Ƙamshin turaren shi ne ya fara sanar musu da isowan shi, wanda kowa ta daɗa gyara zama don jiran isowan shi. Sanye yake cikin wata irin gartsetsiyar shadda gezna wadda ta ansa sunanta, mai ruwan sararin samaniya, wato sky blue, wanda ya zauna ya yi masa aikin da ta amshe shi jikin shi, wato babbar riga. Sosai ya fito a yaron sa mai tashan kuɗi da ji da isa da izza, wato dollars. Cikin sauri ma'aikatan suka hau kawo masa gaisuwa haɗi da ɓacewa daga falon, wanda da fitansu ya taka har gaban Dijama, wanda sai a yanzu ta ji wani iri wai yau Hamman nata ne ya aure. Cike da danna kishinta ta ce, "Hamma, ka gan kuwa yau ka yi min kyau sosai, ka fito a cikakken ango." Murmushi ya haɗi da manna mata kiss akan kuma tattausan labbanta, sannan ya ce, "Da gaske, my queen?" Murmushi ita ma ta masa haɗi da cewa, "Allah kuwa, dan yau ka fi kowane rana kyau." Buɗe baki ya zai yi magana daidai kiran Anwar na shigowa, don a can ana can ana ware-waren neman ango, wanda 'yan gulma da tsegumi har sun fara baza kolin su. Ganin ya ki ɗagawa ne don shi san bai son ganin ya rabu da Dijan nashi. Nan Dijama ta ce masa, "Hamma, ka tafi mana, ƙila fa neman ka ake." Murmushi ya yi haɗi da cewa, "Ni bana gajiya da kallon ki ne, kin fi mun kowace rana kyau, my angel." Ganin yana yo mata zuba kamar da ta san halin ya fara mata sai su bata a wani a wannan, ya sa ta cikin sauri cewa, "Ni ka ga na miƙe na baka wuri, Hamma, don na lura ba fitan nan za ka yi ba." Ganin ta nufi side ɗin nata ne ya sa shi dariya haɗi da miƙewa ya nufi parking space. Ko da ya isa wurin ɗaurin auren ya sha faɗa wajen abokanansu, masu yaban Dijama na yi, masu zagi na yi, don wasu ma har cewa suka yi, "Wannan masha Allah, a ce yarinya karama tana juya mutum ya koma kamar mutum mutumi saboda gigita shi take yi. Wai dollars, meye sirrin?" Bai ba su amsa ba illa kau da kai da ya yana mai bin su da murmushi, wanda nan take su Anwar suka hau angon na Dija ne. Na Dija ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Haka dai suka dinga shaƙiyancin su suna dariya, wanda daga nan suka wuce wajen da suka shirya don ta tanajar da su event din. A wannan rana Basma ta tsinci kanta cikin wani irin farin ciki na musamman, wanda aka tabbatar mata da ɗaurin aurenta da Aliyu Haidar, wanda event sun shirya shi ya fi a ƙirga, wanda ciki kuwa har da dinner, wanda ba a gabatar ba ma sai da aka kai amarya gidan mijinta, wanda babban falon su duka ɗaya ne, sai dai part ɗin kowa daban-daban. Tun daga dangin Basma suka shigo cikin gidan suke buɗe baki da habaice-habaice, inda wasunsu suke ki saka kafanki ko ina da bismillah, don kin san Fulani da mugunta. Wata ce mai irin bakin nan ta yi saurin amshewa da cewa, "Ai munan da aka gan mu mun sha li'ilafi, babu sharrin wani mahaluki da zai tasiri a jikinmu." Jin irin habaicin da suka fara shigowa ne, shin irin habaicin da suka fara da shigowansu, wanda da sunan tana falonta ne, amma sai da ta jiyo su yasa ta nufan bedroom ɗinta haɗi da ɗauro alwala don ta gabatar da sallan isha'i. Bayan sun gama habaicinsu ne an gama ma amarya famfo, inda bayan an 'yan mintoci suka fara shirye-shiryen tafiya dinner. Basma ko irin zinaren da kwalliyan da aka sha sam ba a magana, don ba ƙaramin azababban kyau ta yi ba. Wannan katon bakin nan kuwa duka ya shige. Haka motoci suka kwashe su zuwa hotel ɗin da za su yi dinner, wanda kamin ka ce kwabo tuni yan uwa da abokan arziki sun cika. Wanda tuni kowa ya gama halarta sai ango da babu shi. Tun ana sa ran ganin sa har aka soma cirewa, wanda Basma ko ganin babu Aliyu Haidar ba alaman shi yasa ta ɗaga hannu haɗi da kama kai tana ihu, wanda kana ganin haka yasa tuni aka yi saurin kama ta haɗi da nufo da ita gidan mijinta. Sosai aka dinga bata baki da haƙuri, inda sosai abokan Aliyu Haidar suka tozarta a wajen, don ba ƙaramin wulaƙanta suka yi ba. Yayin da Justice Madina labarin na isar mata, ta ɗaga wayar ta cike da masifa da jin haushin abin da Aliyu Haidar ya yi a wajen taron mutane, amma cikin rashin sa'a ta samu wayar tasa a kashe. Tsaki ta ja tana ci gaba da bambami.
Wanda Minash da ke gefen ta jiyo daɗi sosai abin da Haidar ya ma dangin Basma da ma ita kanta Basma. Sosai ta ji daɗin hakan, wanda ko a fuskanta ta gaza ɓoyewa. Mom Aliyu Haidar kuwa bai shigo gidansa ba sai can tsakiyar dare, wanda da shigowan shi kamar a kunnen Basma, don sam ta gaza bacci, shi kaɗai Aliyun take son gani, duk da tana fushin shi da laifin da ya mata. Ƙara lelaye jikinta ta yi da mayukan da ta san ya fi son su da turaruka masu daɗin ƙamshi, wanda dama tuni ta yakice wa'innan kayan da ke jikinta, ta sa wasu irin ɗamammun kaya masu jawo hankali da tada sha'awa, wato sexy dress. Shi kuwa da shigowar shi bai nufi ɗakin shi ba sai na Dijama, wanda tuni ta yi bacci. Da shigarsa ya nufe ta haɗi da zama gefen ta yana mai ɗora kanta bisa kan ƙafansa. A hankali ya kai hannunsa haɗi da cuɗawa cikin gashinta wanda yake da taushi da santsi. Jin irin ƙamshin da ke fitowa daga kan nata ne ya sa shi kai hancin shi yana shaƙan ƙamshin nata, wanda nan ya fara motsa shi sosai. Hannun shi ya kai zuwa cikin sleeping dress ɗinta haɗi da ɗora su kan dukiyan fulaninta yana mai fara wasa da su. Wani lokaci guda idon shi ya kaɗa na tsantsar sha'awar matar nasa. Cikin bacci ne ta ji kamar ana shafa ta, amma kuma sai ta ci gaba da baccinta, wanda jin abin na ƙara gaba ne yasa ta cikin baccin ta buɗe idonta, wanda da saukansa kan nashi. Nan ta yi saurin miƙewa daga jikin shi tana mai ƙare masa kallon mamaki. Cikin wata irin muryar buƙatan ta ce, "Please my queen, sau ɗaya kawai." Cike da mamaki fal akan fuskanta ta ce, "Tab ɗin jam, Allah Hamma, ka tashi ka fita ko ne maka ihun kwarto kowa ya zo ya ganka." Cike da zafin maganan nata ya ce, "Dija, ni fa mijinki ne ba kwarto ba, dan na ce haƙƙina nake buƙata sai ki ce min haka?" Kallonsa ta yi duk da ta ji babu daɗi abin da ta ce masa, amma sai ta ci gaba da maganan cikin rashin nuna da nadama ta fara cewa, "Hamma, yau fa kayo aure, ai yanzu ba ni ce zan baka haƙƙinka ba, amaryanka ce, don haka don Allah ka fitar min daga ɗaki." Ganin yadda ta tubure kuma ya san ba zai samu abin da yake so ba yasa shi don dole ya haƙura haɗi da miƙewa yana layi. Basma ko da ke kallonsa ta windo, don tun daga shigarsa ɗakin Dijama har fitarsa akan idonta ne, yanayin shi ta lura ta fahimci yana cikin buƙata, gashi ita ma kuma duk hakan ne dan ta sha magunguna wanda tun ɗazu suke tsumata. Cikin sauri ta fito daga nata side ɗin haɗi da nufo nashi falon. Direct ta nufa, ba direct nufan bedroom ta ganin ba ta gan shi ba. Shi kuwa Aliyu Haidar ganin bai samu abin da yake buƙata ba ya sa shi daga shigan shi ya cire manyan kayan jikinsa haɗi da faɗawa kan bed ɗin shi yana mai lumshe ido wanda suka kuma kaskancewa saboda fitina, inda da ya rufe idonsa surar Dijama yake gani. Wani matsanancin sha'awar ta ne ya rufe shi, inda lokaci guda ya hau juyi yana mai danna bananarsa. Ganin irin ɗagowar da take yi, saukan mutum ya ji a jikin shi, tana wani bin shi da irin romance love wanda cike da bariki da iyawa take bin kowane sassa na jikin shi. Jin ta kama shafa shi ne kamar wani ya sa shi saurin sauke nauyin numfashi don a tunanin shi Dijama ne. Kai bakinta ta daidai kan nonon shi tana mai wani irin tsotson su wanda ya ƙara gigita shi. Buɗe baki ya yana son ambaton sunan Dijama amma ya kasa saboda jinsa da yake yi a wani sama. Cike da tafiyan tsutsa ta fara gangarawa da hannunta har kan bananarsa, wanda a hankali ta fara wasa da su haɗi da ɗora bakinta a kai tana wani irin tsotsa sosai. Gaba ɗaya ya gama ficewa daga hayyacin shi, wanda cikin muryar ina yake kiran sunan Dijama, "Wash Dija na, zaki kashe ni da daɗin ki, zaki kashe ni da daɗin ki." Jin irin duniyar da take lulawa da shi ne da kuma hannun shi da ya kai yana shafa wajen da ya fi so ta ji su shafaffu ya sa shi dawowa hayyacin shi da kuma fahimtar ba Dija ba ne, inda nan ya fara tunanin sam Dijama ba za ta iya yi masa hakan ba. Fahimtar da ya yi Basma ne ya sa shi saurin angaje ta haɗi da daka mata wawan tsawa. Cikin firgita ta miƙe haɗi da kuma matsowa jikin shi da idon ta a rufe. Cike da masifa ya fara cewa ta fice masa daga ɗaki, yana mai zazzaga mata bala'i don ta sha zagi har da ce mata karuwa fitinanniya. Kuka Basma ta sa haɗi da ƙara manne masa tana mai cewa, "Please Aliyu, ba zan iya ba, don Allah ka taimake ni." Wani dogon tsaki ya ja haɗi da juya mata baya, wanda hakan ya kuma saka ta wani sabon kukan, inda lokaci ɗaya ta hau fitar da wani irin numfashi tana gurmusu a wurin. Bakinta banda karkarwa babu abin da yake. Ganin yana shirin jefa yarinya cikin wani hali ga kuma tausayinta ya tsarkar mai ya sa shi ba dan ya so ba ya biye mata a wannan daren, wanda sosai ya ji bambanci tsakaninta da Dijama sam kawai.
Sai ya biye mata ne, sam ya biye mata ne kawai don ya gamsar da ita, ba don yana jin daɗin abun ba, wanda haka ya yi ta ƙoƙarin faranta mata. Ko da asuba sam bai bi ta kanta ba, a cewarsa babu abin da sai mata da bata san shi ba. Don haka ne ya wankansa haɗi da ɗauro alwala.